Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 21. A ranar da ya faɗa mai wannan magana ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba. Da ƙyar aka rarrashi mahaifin Sumayya domin cewa ya za su kashe mai ɗiya da ganga. In ya sake wani abu ya samu ɗiyarsa sai ya saka an ɓatar da shi. Maimakon Sumayya ta samu farin ciki da kwanciyar hankali, sai ya kasance tun da suka zo take cikin tashin hankali da damuwar abin da mahaifinta ke wa mijinta. Ciwo biyu ya haɗe mata lokaci ɗaya, wannan shi ake kira rana zafi inuwa ƙuna. Can gida su Karima sun yi duk abin da boka ya saka su, har na tsallakawa da ke tsallaka. Aiki ya fara ci, don haka ƙara da damtse suka yi ba kaɗan ba. Kwanan Sumayya 11 ya kama, gobe ne ranar fitar su ƙasar waje. Sai dai yau tunda ta tashi ciwo ya rikice, magana ma ta kasa yi, sai dai hawa yake tsira a fuskarta. Mahaifiyarta ce ta shiga toilet, Sumayya ta ja wani dogon numfashi, da sauri ta fito, sai dai abin da ta ga Sumayya na yi ya saka ta kwala ma nurse kira a gigice tana girgiza Sumayya da take ta faman fusge-fusge. Nurse da ta ga abin ya fi ƙarfinta, a guje ta fita ta kira likita. Cikin gaggawa likitoci suka shiga fafutukar ceto rayuwar Sumayya. Cikin ikon Allah numfashinta ya daidaita, sai dai ba ta iya magana. Mahaifinta da kansa ya nemi a yi musu transfer, ba ɓata lokaci ba washe gari suka nufi birnin London. Duk da cewa Alhaji Bashir bai ji daɗin tafiyar tasu ba, amma babu yadda ya iya. Saboda jikinsa ya gama bashi ciwon ta ba na asibiti ba ne, ba da mahaifinta ba da tuni ya kira malamin addini an duba matar tasa. Cikin ikon Allah zuwansu ƙasar waje jikin Sumayya ya yi lafiya, yanzu in an mata sannu tana amsawa da kai. Sai dai maganar ce ba ka jin me take faɗa. Alƙawari mahaifinta ya yi tunda Sumayya ta dawo gida abu ne mai matuƙar wahala ya bari ta koma Najeriya. Fahimtar haka da mahaifiyarta ta yi ya saka ta tausar mijin nata, sai ya kasance kamar ƙara zuga shi take yi. Babu yadda ba ta yi ba akan in Sumayya ta samu lafiya ya bar ta ta koma gidan mijinta. Amma sam ya ƙeƙashe ƙasa ya ce bai amince ba. Alhaji Bashir kuwa tamkar ya san abin da sirikin nasa ke aikatawa, ba dare ba rana ya dage da roƙon Allah, saboda dama can ya san mahaifiyarta kaɗai ke ƙaunarsa. Cikin ikon Allah sai ga jiki ya samu sauƙi, duk wani ciwo da ta rasa gane mai yanzu sam ba ta jinsa. Wannan abu ya yi wa mutane da dama daɗi, musamman Alhaji Bashir da yake hango makomarsa a Najeriya. Sai dai bayan an yi sallama sun koma gida da kwana 2, mahaifinta ke sanar da Bashir Sumayya fa ba za ta koma Najeriya ba. Tamkar an saka masa gurneti mai tarwatsa tunani, haka ya ji komai ya ƙwace masa. Daddy, ba gardama zan yi da kai ba, amma don Allah ka taimaka, kada ka ce za ka raba mu da Sumayya. Wallahi ina ƙaunar matata. Sai kuma ka yi, ni dai na gama magana. In kuma ita ta ce za ta bi ka, to zan zare hannuna. Duk abin da ya biyo baya ita ta sani. Haba abban Sumayya, yanzu fi sabilillahi sai ka ce za ka raba auren ɗiyarka ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba? Ni kuwa nake da dalili. Kin manta Bashir ba zaɓina ba ne, zaɓinta ne? Ai duk kuskure na ne da na bar miki ita lokacin kina Najeriya. Da ta ina za su haɗu? Bare har ta ce za ta auri wani talaka maraya wanda ba shi da uwa bare uba. Tamkar saukar fasasshen ruwan darma, haka Bashir ya ji dirar maganganun mahaifin matar tasa. Wannan ba daidai ba ne. Bashir mutum ne mai gaskiya da amana. Tunda nake ban taɓa jin da na sani ba game da bashi Sumayya da muka yi. Wasu lokutan ba auren wanda ya taso cikin arziki ba ne dace. Auren mutum mai amana da tarbiyya ya fi komai daɗi. Wannan kuma karatunki ne. Ke kuma buɗe kunnuwanki da kyau, ki ji abin da zan faɗa miki. Wannan shine mijinki. Muddin kika saka ƙafa kika bi shi, kada ki yi tunanin in wani abu ya faru zan nuna damuwata a kanki. Har ya kai aya ba ta iya buɗe baki ba, bare ta furta ko da kalma ɗaya ce, kuka take kamar ranta zai fita. Yaushe mahaifinta zai ƙaunaci mijinta?
Yaushe zai fahimci auren talaka ba illa ba ne? Maganar da mahaifiyarta ta fara ce ta datse mata tunanin da take. Jika na ko da nan gaba zan iya raba ku da shi. Rikon sai dawo hannuna saboda zan iya rabuwa da ke, amma shi ba zan iya rabuwa da takwarana ba. Sunan mahaifin Sumayya ce. Dadi, ka gafarce ni, a yanzu ko a wurin Allah Bashir zan bi saboda shi ne mijina. Ba zan iya saɓa umarninsa ba, kamar yadda kai ma ba zan iya saɓa wa naka umarnin ba. Shikenan Sumayya, na barki, ki bi mijinki. Ya ƙarasa maganar tare da ficewa daga falon. Numfashinta ta ji yana ƙoƙarin ɗaukewa, da sauri mahaifiyarta ta kama hannunta. Baki saɓa wa mahaifinki ba, umarnin Allah kika bi. Saboda ba zai kashe miki aure ba kawai don baya son mijinki. Ki bi mijinki ku koma ƙasar Najeriya. Kina tare da goyon bayana 100%. Shi ma zan yi ƙoƙari wurin fahimtar da shi gaskiya. Allah sarki mahaifiya mai daɗi, lokaci ɗaya ta kwantarwa da Sumayya hankali. Gogon naku kuwa tun da ya saka kai ya fice ba shi ya dawo gidan ba, sai dai tabbatar da sun shirya za su tafi airport. Bai amsa gaisuwar ba, ya saka kai ya yi gaba. Wani abu shi ya ƙara tayar da hankalin Sumayya, ji ta kamar ta fasa tafiyar nan ta zauna da shi kamar yadda ya buƙata. Mahaifiyarta ce ta dawo da ita a hanya, haka suka baro London cike da damuwa. Suka rima kuwa duk wani shiri sun yi tun da ya sanar musu yau za su dawo. Kwarangwal ɗin da boka ya ba su ta fiddo tare da miƙawa Zainab. Kin ga wannan? Ki je ki tabbatar kin binne shi a bayan ɗakunan gidan nan, domin shi ne abin da zai mallaka mana Alhaji. Tamkar tunaninsu da duk wani abu da ya shafi rayuwarsa ne muka binne. Ta ƙarasa maganar tare da miƙa mata shi. Yanzu kina nufin idan muka binne wannan kwarangwal ɗin za mu samu kan Alhaji? Wulaƙancin da yake mana duk zai daina? Zainab, wasa kike ji. To ba shi ba, hatta matarsa mun rufe mata baki. A yanzu duk wani bayani da zan yi miki ba za ki gane ba, amma ki bari su iso, za ki ga komai da idonki. Cewa za ki burinmu ya kusa cika. Ki saka a ranki ya cika ya gama. Wa'adi kaɗai muke jira. Donan hirar suka ci gaba da shirya tarwar masu gida. Sumayya jirgin sinadara a ƙasar ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Sunan Allah ta kira tare da dafe Safwan da ke runguma a hannunta. Suna sauka, direba na nufin da suke saboda ya yi mintuna 15 tun da ya fahimci sun kusa isowa. Hirar gida yake masa ta yaushe gamo, saboda tun bayan tafiyarsa duk wasu kuɗi na kula da gida suna hannun direba, shi ke gudanar da komai. Ba su zame ko ina ba sai ƙofar gida. Saka kafar da Alhaji Bashir zai yi cikin gidan, ji ya yi tamkar wani abu ya shiga cikin kwakwalwarsa. Su Karima da ke ta faman washe musu baki suna musu sannu da zuwa ya kalla. Baki ya buɗe da nufin yi musu rashin mutunci, amma samun kansa ya yi da washe musu baki yana tambayar lafiyarsu. Ita dai Zainab tun a wurin mamaki ya rufe ta, mutumin da kuwa kallon arziki ba sa samu a wurinsa shine yau ke washe musu baki. Lallai boka da Karima sun cika hatsabibai. Shigar su cikin falon gidan ta saka Zainab kallon Karima. Yaya, da gaske fa aiki ya fara aikatuwa. Ke dai zuba ido ki kallon ikon Allah. In dai Bashir ne, daga yanzu sai abin da muka ci. Tamkar waina a tanda haka za mu ringa juya shi. Dariya suka ke ce da ita tare da tafawa. Tun cikin falo kuwa, tun bayan da Alhaji Bashir ya shaƙi hayaƙin da su Karima suka yi, samun kansa ya da tuna irin yadda suke washe masa baki, take ya samu kansa da sakin murmushi. Sumayya tun bayan shigar ta ɗakin ciwon ta ji yana ƙoƙarin tashi, numfashin ta ke ƙoƙarin ɗaukewa. Da ƙyar ta iya ambaton sunan Allah. Lokaci ɗaya kuma ya lafa mata, tana mai sauƙi ajiyar zuciya a tunaninta Alhaji Bashir zai shigo ya riƙe mata Safwan ta shiga ta watsa ruwa. Amma shiru kake ji, kwantar da Safwan ta yi saman gado ta shiga ta watsa ruwa. Bayan ta shirya, samun kanta ta yi da jin bacci na fuskarta. Bayan Safwan ta kwanta bacci ya yi awon gaba da ita. Gogon naku kuwa bai bi ta kanta ba, wanka ya je ya yi tare da bajewa a dining yana kwasar girkin da aka cakuɗa da magani. A tare suka saki dariyar mugunta ganin yadda yake aikawa cikinsa da abincin. Yana gamawa a falon ya kashin gida yana dakon amininsa Alhaji Munzali. Sumayya ba ita ta farka ba sai bayan azahar, shi ma kukan Safwan ne ya tayar da ita. Sallah ta yi duk da jikinta da ta gama tabbatarwa ciwon ta ne ya dawo. A daddafe ta yi sallah ta fita falo. Kwanta ta hango shi a saman ɗaya daga cikin kujeru Bata kawo komai a ranta ba, ta zata gajiya ce ta saka bai shiga ya duba su ba. Abinci ta zuba ta ci, shigowar Alhaji Munzali ce ta saka ta bar falon. Bayan sun gaisa, ɗakinta ta nufa. Nan fa hirar ya shiga mota ɓarke. Shi kanshi Alhaji Munzali ya fahimci sauyi game da aminin nasa. Sai dai duk tambayar da yi masa cewa yake yi babu komai. Da haka suka rabu. A daren ranar ciwon Sumayya ya tashi, a asibiti suka kwana. Alhaji Bashir bai yarda ya kwana asibiti ba, sukari ma ya kwasa ya kai mata. Tsawon mako ɗaya da ta yi a asibitin ta fahimci yadda mijin nata ke rawar kafa a kan 'yan aikin nata. Bata ji takaici ko kuma bakin ciki ba a cikin zuciyarta. Domin a daidai wannan lokacin ne ya kamata ta roƙi wata alfarma a wurinsa. Ita dai ta san da wuya ta tashi wannan ciwon ba zai bar ta ba. Sunansa da ta kira ne ya saka shi amsawa ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba. Wata alfarma nake nema a wurinka. Ina sauraron ki, ya faɗa a takaici. Ni dai ka ga yadda Allah ya yi da ni. Jikina yana bani wannan ciwon da wuya in miƙe. Saboda haka ya kamata ka ƙara aure. Ko don goben ɗanmu. Karima da Zainab su ne waɗanda muka yi sabo da su, ko bayan raina ina ji a jikina za su kula mini da rayuwar Safwan. Duk da asirin da ke ɗawainiya da shi, ba ƙaramin mamaki ya yi ba jin abin da ta nema a wurinsa. Babu damuwa, in dai wannan ce buƙatar ki, ki saka a ranki tamkar an yi an gama ne. Ba a ɗauki wata ɗaya ba Alhaji Bashir ya auri Zainab da Karima. Duk tsawon wannan lokacin wata dattijuwa ya samu take kula da Sumayya da Safwan a asibiti. A yanzu kam Sumayya ta fahimci suwaye waɗanda ta saka mijinta ya aura. Amma ko da wasa ta ki bari zuciyarta ta aminta da hakan. Wata 3 ta kwashe a asibiti ba tare da ta ga kafar mijin nata ba. Daga ƙarshe ma Karima ta umarce shi akan ya maido da ita gida. Asibiti suna ci masa kuɗi akan matar da abu ne mai wahala ta tashi. A ranar ya je asibiti tare da buƙatar sallama. Bai da likitoci ba su yi da shi ba akan ya haƙura su ci gaba da kula da ita, saboda a yanzu sai an yi mata komai. Amma a haka ya kafe sai da aka sallame su. Dawowar Sumayya cikin gidan sai ta zame mata rana zafi inuwa kuna. Sun saka mata katangar ƙarfi a tsakaninta da Alhaji Bashir. In ka ga ya zo inda take, Safwan ne ya kawo shi. Domin shi har yanzu ba sosai asirin ke tasiri a kansa ba. Wanda dattijuwa ita ke mata komai, ita da ɗanta. Gashi ko da wasa ta ki sanar da mahaifiyarta halin da ake ciki. A wata safiyar Juma'a ciwon Sumayya ya rikice, da gudu dattijuwar ta ruga ta kira Alhaji Bashir da ke shirin barin gida. Cikin mawuyacin hali ta kalli mijin nata da rabon da ta saka shi a ido har ta manta. Gefenta ta kalla dattijuwar riƙe da Safwan. Abban Safwan, kaga yadda Allah ya yi da ni ko? Jikina ya jima da bani, wa'adin da mai duka ya bani ya kusa zuwa ƙarshe. Zan tafi in barka a wannan duniya da ba komai ba ce face ruɗu. Zan tafi a lokacin da kai nisa ba ka jin kira. Lokacin da ko na maka bayani ba za ka gane ba. Alhaji, ka yafe mini, ni ma na yafe maka duk abin da ka yi mini. Ga Safwan nan, kai uwa kai uba a gare shi. In mahaifina ya ce ka bashi ya riƙe, don Allah ka bashi. Ka kula da rayuwar ɗanmu, kada ka bari ya tashi cikin maraici. Ka roƙar min mahaifina, ka ce ya yafe mana fushin da yake da ni. Iya, sai wata rana, ga Safwan nan, ki kula da shi iyakar ƙarfinki. Ta karasa maganar wani irin tari ya turnike ta. Ganin ta fara aman jini ya saka Alhaji Bashir ruɗewa, lokaci ɗaya ya ji tamkar ana gab da raba shi da wani sashi na jikinsa. Wata iriyar damuwa da tashin hankali suka haɗe masa lokaci ɗaya. Aman jinin da Sumayya ta fara ta baki ta hanci shi ya ƙara ta'azzara tashin hankalinsa. Kalmar shahada da ya ji ta faɗa ne ya saka shi sakinta tare da fara ja da baya. Kuka Safwan ya tsanyare da shi tamkar ana ƙwaƙule masa ido. Karima da Zainab da ke laɓe fitowa suka yi tare da kecewa da dariya. Alhaji Bashir kuwa ji ya yi tamkar an faskara masa ƙatuwar guduma mai tarwatsa kwanciyar hankali. Kansa da ke barazanar tarwatsewa ya dafe cikin wani irin yanayi. Sumayyarka ta tafi, shi kenan ka rasa ta har abada, wata zuciyar ta sanar da shi. Kafin a ɗauki wani dogon lokaci mutuwar Sumayya ta karaɗe ilahirin garin, sai dai har yanzu ya kasa sanar da mahaifiyarta halin da ake ciki.
Munzali ne ya ƙarfafa zuciyarsa akan ya kira ta. Sai dai yana jin ta ɗauka ya fashe da kuka. Gabanta ne ya faɗi, zuciyarta ta tsinke. Sumayya ce ko? Ka faɗa mini me ya same ta? Ta karasa maganar muryar tana girma. Mahaifin Sumayya da ke gefe jin an ambaci sunanta kasa kunne ya yi don sanin wannan hali ɗiyarsa ke ciki. Sai dai ji ya yi mahaifiyarta ta yi salati da ƙarfi ta sulale a ƙasa. Cikin tashin hankali ya yo kanta tare da ba ta taimakon gaggawa, ko da ta farfaɗo ba ta iya magana, hawaye ne ke tsira a fuskarta. Mahaifin Sumayya kuwa duk ya gigice ya ruɗe, so yake ya san halin da take ciki. Ki tsayar da wannan kukan, ki faɗa mini me ya samu ɗiyata. Hawayen da ke fuskarta ta share tare da kallonsa. Me kuma ya rage abban Sumayya? Ka zuba ruwa ƙasa ka sha. Yanzu haka ta amsa kiran Allah. Jin abin da ta faɗa, ji da ganinsa ƙoƙarin ɗaukewa suke. Ja da baya ya fara yi yana kiran sunanta. A'a, biki mutu ba Sumayya. Ke kaɗai fa na haifa. Ke ce mai haƙuri da halina. Ko da na ɓata miki rai, ba kya nuna kin ji haushi. Sumayya, in kika tafi, wa zan kalla in ji daɗi? Kada ki tafi, ki dawo. Wallahi ban yi fushi da ke ba. Na yi haka ne don in gyara rayuwarki, ba don cutar da ke ba. Ya karasa maganar yana kuka tamkar ƙaramin yaro wiwi. Hajiya Ikilima samun kanta ta yi da jin tausayinsa ya kama ta. Mutumin da tun da take ba ta taɓa ganin hawayensa ba, yau shi ne ke kuka tamkar ƙaramin yaro. Dole ita ta tsayar da nata kukan ta haurar rashinsa. A ranar suka biyo jirgin ƙarfe 10 azahar na yi suka dira Najeriya. Nan fa sabon tashin hankali ya ɓarke tare da saka duk wanda ke a wurin kuka. Hajiya Ikilima ta yi haƙuri tare da danne zuciyarta. Amma mahaifin nata Alhaji Safwan ya kasa. Rungume ɗiyar sai ya yi cike da tashin hankali tamkar za a ƙwace musu ita. Zainab da Karima kuwa tuni suka yi ladabin 'yan ƙwaya. Tamkar ba su ba, haka suka koma sun yi wani irin laushi. Hajiya Ikilima da kanta ta wanke ɗiyarta tare da shirya ta cikin likkafani. Kuka yake a kanta tamkar zai shiɗe. Sumayya, ki yafe mini, na san ko ba a faɗa ba kin tafi da damuwar halin da na saka ki. Wallahi na yafe miki, Ubangiji ya baki ikon amsa tambaya lafiya. Ya karasa maganar tare da dokar da kansa ƙasa yana share hawaye. Safwan ta ɗauko tare da zama a gefen Sumayya. Na san kina ji na Sumayya. Damar magana ce Ubangiji bai baki ba. Sumayya, ga ɗanki wanda kika haifa yana miki bankwana. Sumayya, na yafe miki duniya da lahira. Ubangiji ya bani ikon riƙe abin da kika bari. Suna ji suna gani haka aka ɗauki gawarta aka miƙa ta makwancinta. Tashin hankalin da suke ciki shi ya saka kwata-kwata Hajiya Ikilima bata gane halin da ake ciki ba gida. Sai bayan an yi sadakar bakwai, anan ta fahimci Bashir ya ƙara aure har mata biyu. Abin da ya bata mamaki shine ko da wasa Sumayya bata taɓa faɗa mata ya ƙara aure ba. Ba za ta taɓa faɗa miki ba. Kika sani ko ita ce ta saka shi ya auren? Wata zuciyar ta yi saurin tunatar da ita. Alhaji Safwan kuwa hankalinsa ya yi matuƙar tashi jin mijin tilan ɗiyarsa ya ƙara aure tana raye. Kilima ce ta taushe shi akan ya yi haƙuri, me ya yi saura? Sumayya ce kuma yanzu babu rayuwarta. Ko tana raye ba za ta so a ce ta sanadinta sun tayar da rikici ba. Ba dan ya so ba haka ya haƙura cike da sake ƙullatar Bashir. Tun farko na faɗa miki yaron nan ba son auren Sumayya ba ne. Amma haka kuka ƙeƙashe ƙasa, kuka ƙi bani haɗin kai. Dole na haƙura aka yi auren. Alhaji, yanzu ba lokacin tashin hankali ba ne. Ni babban abin da ke damuna ba zan taɓa tafiya in bar Safwan a hannun waɗannan matan ba. Ni dai tun da na gansu hankalina bai kwanta da su ba. Ta karasa maganar tare da ƙanƙame Safwan da ke bacci a ƙirjinta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.